Ni ina tare da mai girma gwamna, kuma duk wuraren da yake zuwa tare da ni ake zuwa. Waɗannan yankunan babu inda mai girma gwamna bai je ba. Saboda haka waɗanda suke amfani da wannan kafa, muna kira gare ku. In ba ku da kishi na jihar Kebbi, da Allah ku koma can inda kun ka saba tsayi, domin dama ku ba mazauna jihar Kebbi ba ne. Waɗanda suke asalin jihar Kebbi su bayar da goyon baya, su ci gaba da bayar da goyon baya ga wannan gwamnati. Wuraren da su waɗannan mutanen da ke maganganu, wallahi ko cewa an kai su zo a je wannan wurin, wallahi ba za su je ba. Amma mai girma gwamna da kanshi zai je wannan wuri shi jajanta wa al'umma. Waɗannan yankunan da nake gaya maka, babu inda mai girma gwamnan jihar Kebbi bai je ba. Akwai inda ni karan kaina mun je tare da jami'an tsaro waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya gayyato. Shanun da waɗannan barayi suka kama, sun dawo da waɗannan shanun. Mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma yanzu haka an yi sansani na waɗannan yankuna duk da ka sani, babu inda mai girma gwamna bai sa an kai sansani ba na jami'an tsaro, ga abin da ya kama ga sojoji, sanda, civil defense, vigilante. Saboda haka wasu surutai da suke zowa da wasu waɗanda suke kawo surutai nan domin su ga sun karkatar da hankalin al'ummar jihar Kebbi, gwamnati tana nan tsaye domin ta ga ta ci gaba da kawo wa al'ummar zaman lafiya.
Sunana Abu Zaidu Abubakar Yari, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi akan abin da ya shafi kafafen sadarwa na zamani. Da farko dai muna karewa Allah subhanahu wataala godiya. Na ji daɗi ƙwarai da gaske bisa ga wannan tambaya da ka yi min. Wato abin da nake so al'ummar jihar Kebbi da farko in magana anan shine, wannan gwamnati a ƙarshen jagoranci His Excellency Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, lokacin da Allah ya kaddare zamanto gwamnan jihar Kebbi, abu na farko wanda muka sani ya fara yi a matsayin shi na shugaba shine sha'anin harkar tsaro, wanda yake ya iskama ma'aikatan jami'an tsaro da muke da su a nan faɗin jihar Kebbi gabaki ɗaya, wanda suke biyan haƙoƙinsu, suna nema ga gwamnati domin ta biya su waɗannan haƙoƙi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da dama aka biya su gabaki ɗaya waɗannan kuɗaɗen nasu da suke biya. Domin me? Domin ya ji daɗin tahiyar da wannan sha'ani da ya danganci fannin na harkar tsaro. Bayan nan kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya so motoci, wato Hilux Hilux sabbi kusan guda 100, waɗanda aka raba ga jami'an tsaro da muke da su a duk faɗin jihar Kebbi. Wannan abin ya yi shi ne saboda mi? Saboda ya ƙara tabbatar da cewa an samu ingantaccen tsaro ga jihar Kebbi. Haka zalika ya sai babura kusan kimanin guda 2,000 da farko kenan, wanda aka raba ga jami'an tsaro da kuma vigilante, wanda aka raba da 21 local government, wanda yake a duk yana daga cikin dalilin da yasa wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi wannan abin, saboda a magance sha'anin tsaro. Bayan za a yi a magance sha'anin tsaro, dole dole sai an ƙarfafa wa jami'an tsaronmu, wanda yake shine dalilin da yasa wannan gwamnati ta yi tsaye ta so waɗannan kayayyakin aiki domin a tabbatar da cewa an samu tsaro ingantacce a jihar Kebbi. Waɗannan abubuwan ina gaya maka su ne domin in nuna maka cewa, ko in nuna al'ummar jihar Kebbi cewa wannan gwamnati a ƙarshen jagorancin His Excellency Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu tana nan tsaye domin ta ga ta shayo sha'anin matsalolin tsaro da ake fama da su ga wasu daga cikin yankuna da muke da su a wannan jiha tamu ta Kebbi.
Muna ganin irin namijin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi a fannin harkar tsaro, amma waɗansu ba sa ganin irin ƙoƙarin da yake shi. Za ka iya ci dangane da wannan?
Wato da yake shi sha'ani na harkar shugabanci, idan Allah ya baka shugabanci na al'umma, dole ne sai ka fuskanci wasu ƙalubale, wanda kuma yana daga cikin nasara wadda take ga mutum. Idan ka ga ƙalubale ya yawa, to akwai nasara. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, mu muna jinjina mishi kuma muna yaba mishi, kuma duk waɗanda suke fama da waɗannan matsalolin waɗannan yankuna za su yaba wa mai girma gwamnan jihar Kebbi. Dalilin da yasa na gaya maka wannan abin, duba da irin tambayar da ka yi min. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, waɗannan yankuna da suke addaba 'yan bindiga suke addaba waɗannan yankuna, irin gehen Zuru, gehen yawan nan arewa da kuma Augi, babu inda mai girma gwamnan jihar Kebbi bai tashi da kanshi ya je waɗannan wuraren ba, ya gana ma idanun shi irin abubuwan da suke faruwa. Ni karan kaina nan shaida nike, domin akwai tafiya da muka taɓa yi a yankin Zuru, kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je wani ƙauye wanda ake ce ma Tudun Bici. Wannan ƙauye suna fama da matsaloli. Nan jihar Kebbi ya yi muna tsari da waɗannan matsaloli na harkar tsaro, saboda babu wuri guda wanda 'yan ta'adda suke zaune suna gudanar da ta'addanci su da suke yi. Zan ƙara maimaita wannan magana, babu wuri guda wanda 'yan ta'adda suke zaune a faɗin jihar Kebbi domin yin ci gaba da waɗannan ayyukan nasu. Shigowa suke yi. In ka duba waɗannan wuraren da muke da makwataka da su, wannan Tudun Bici da nake gaya maka suna da iyaka da kusan Zamfara. Waɗannan ɓata garin suna shigowa, idan suka shigo suka yi operation da suke yi, su yi sauri su koma. To duba da irin jajircewar da gwamnati ta yi a ƙarshen jagorancin Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, jami'an tsaron mu sun yi ƙoƙari matuƙa. Saboda mi? Saboda waɗannan yankuna halin da ake ciki yanzu Allah ya kawo sauƙi tare da taimakawa waɗannan jami'an tsaro. Mun je wannan gari na Tudun Bici tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma tahiya ta dare mun kai, ba ko tahiya ta rana ba, wanda yake waɗannan da ke magana suna wofantar da wannan sha'ani na harkar tsaro. Wallahi lokacin da muka je wannan yanki, da ɗaya daga cikinsu yana nan, ba zai shiga wannan daji ce wannan wuri ba. Amma mai girma gwamna shi ne jagoran wannan tafiya. Muka je har wannan gari, muka je muka sami waɗannan al'ummar. Mai girma gwamna ya jajanta musu da irin abubuwan da suke faruwa, kuma ya ba su tabbacin cewa insha Allah zai ci gaba da kare musu dukiyoyinsu da kuma rayukansu. A halin da nake gaya maka yanzu, mai girma gwamna ya musu alƙawarin cewa wannan hanya insha Allah zai bayar da ita, domin a rashin hanya shi daga cikin abin da ke kawo matsala ta tsaro. Mai girma gwamna halin yanzu haka wannan hanyar ya ba da dama a je a duba domin a gyara ta. Akwai gada wadda suke da ita, ita ma wannan wurin ta samu matsala. To abin da nake baku albishiri a al'ummar jihar Kebbi, ita wannan gadar, duk wanda yake yanki na Tudun Bici a wannan ya tabbatar da wannan hanya yanzu Tudun Bici wannan gada an kammala ta, an yi ta kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce an kammala wannan gadar. Kuma tsaro a wannan yanki alhamdulillahi, a duk lokacin da waɗannan mutane suke yin kuɗi su ga sun shigo, jami'an tsaron mu suna nan cikin daji an tuttura su. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi magana da shugaban ƙasar Najeriya, wato Excellency Bola Ahmed Tinubu, domin a taimaka mishi da ƙarin makamai waɗanda za a tura waɗannan wuraren domin a ci gaba da fatattaka waɗannan 'yan ta'adda.
Mai girma Abu Zaidu Yari, ya kake kallon wato wannan matsalan da ta bullo kai a jihar Kebbi, wato matsalan Lakurawa, inda ana gana sun yi sansani ma a cikin wannan jihohi?
A kamar da nake gaya maka cewa ba mu da sansani guda wanda 'yan ta'adda suke fakewa domin suna yin su ta'addancin su. Shigowa suke yi waɗannan yankuna da kalli safa na gehen Kan Giwa, Bunza, a Augi da gehen wuraren Zuru. Garuruwan da muke makwabtaka da su, kamar abin da ya danganci Neja, a nan Niger da gehen wuraren Sokoto. Ta nan ne suke samun waɗannan mutanen suna shigowa suna wannan abin nasu, in sun kai sai su koma. To duba da ƙoƙarin da wannan gwamnati take yi a koda yaushe, ba dare ba rana, duk lokacin da aka kawo report na harkar rashin na waɗannan mutanen, gwamnati tana ɗaukar mataki daga ta tura jami'an tsaro domin su tabbatar da cewa an yi ƙoƙari an ciyo kan wannan matsala ta waɗannan mutanen. Waɗannan yankuna da kalli safa, gehen Bunza, gehen Arewa, Augi, Zuru, babu inda mai girma gwamna bai ta kawo shi ba ya je sami waɗannan mutane na al'ummar da ke zaune a waɗannan yankuna, ya zauna da su.
Amma girma sai ana ganin kamar baya shiga wannan yankuna, kamar umarni ke badawa ne, shi yasa kila suke ganin ba sa ganin namijin ƙoƙarin da yake akan wannan tsaro.
Ina gaya maka ne, ni ina tare da mai girma gwamna, kuma duk wuraren da yake zuwa tare da ni ake zuwan su. Waɗannan yankunan babu inda mai girma gwamna bai je ba. Kamar yadda na gaya maka, akwai wuraren da su waɗannan mutanen da ke maganganu, wallahi ko cewa an yi su zo a je wannan wurin, wallahi ba za su je ba. Amma mai girma gwamna da kanshi zai je wannan wuri shi jajanta wa al'umma, kuma yi musu alheri, a kai musu abinci irin hasarorin da sun kaɗan samu, kuma a tabbatar da cewa waɗannan yankunan an yi sansani na jami'an tsaro domin su ci gaba da bayar da tsaro ga waɗannan al'umma. Saboda haka waɗannan yankunan da nake gaya maka, babu inda mai girma gwamnan jihar Kebbi bai je ba. Akwai inda ni karan kaina mun je tare da jami'an tsaro waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya gayyato. Akwai brigadier wanda ya zo kwanakin baya, mun je can cikin Augi da shi. Kuma waɗannan dazuzzuka ana sa ran 'yan waɗannan ɓarayin suna shiga waɗannan yankuna domin suna iyaka da garuruwan Sokoto. Mun je wannan wuri kuma jami'an tsaro Allah ya ba su nasara. Shanun da waɗannan ɓarayi suka kama, sun dawo da waɗannan shanun ga masu su. Haka zalika an samu bayanai domin shigowar da suke yi suna haɗa baki ne da al'ummar da suke zaune ga waɗannan yankuna. Saboda haka yasa nake ƙara kira ga al'ummar jihar Kebbi cewa gwamnati tana ƙoƙari, amma dole da gwamnati ta so ta yi ƙoƙari ba za ta yi shi 100% ba, dole sai da haɗin kai na al'ummar da suke zaune waɗannan yankuna, domin ni yankunan su ne, su sun san irin baƙi da ke shigowa waɗannan yankuna. Domin me ya kamata a ce duk sun ga baƙo ya shigo a wannan wuri nasu, to su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun bayar da report inda jami'an tsaro za su je su ɗauki mataki cikin gaugawa, domin ita gwamnati ta riga da ta yi ɗauki matakin da duk ya kamata. Ta fito jami'ai, an ƙaro mata jami'ai waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya roƙi shugaban ƙasa, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, a ƙaro musu jami'an tsaro ga wannan jihar tamu. Kuma a halin yanzu haka an ƙaro wasu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sai ya ƙaro wasu sababbin Hilux Hilux, a raba su ga jami'an tsaro, an ƙaro mashuka. Kuma yanzu haka an yi sansani na waɗannan yankuna duk da ka sani, babu inda mai girma gwamna bai sa an kai sansani ba na jami'an tsaro, daga abin da ya kama ga sojoji, 'yan sanda, civil defense, vigilante, kowane yanki, domin a tabbatar da cewa an ƙara da samun tsaro a jihar Kebbi. Saboda haka mu waɗannan muna jinjina mai girma gwamna, Kuma muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kebbi su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da addu'a, domin addu'a ita ce ya kamata a sa gaba. Duk abin da ya yi tsanani, insha Allahu Allah zai kawo sauƙi akan shi.
Amso da ƙarshe, mecece shawaranka zuwa ga waɗannan ka addabi wannan yankin nan?
Kama abin da na faɗa ko yanzu zan ƙara faɗi, al'ummar jihar Kebbi, muna ƙara kira gare ku a matsayin ku na 'yan ƙasa kuma masu kishi ko masu son zaman lafiya. Abin da aka san jihar Kebbi, jihar Kebbi ce mai tarihi kuma wadda take zaune lafiya ƙalau. Wasu surutai da suke zowa da wasu waɗanda suke kawo surutai nan domin su ga sun karkatar da hankalin al'ummar jihar Kebbi, su wofantar da harkar tsaro da sha'anin harkar siyasa. Idan ana magana ta harkar tsaro, bai kamata mutum ya shawo harkar siyasa a ciki ba, domin mai duk wanda yake da tausayi da kuma wanda yake tsoron Allah, to bai kamata ya kawo siyasa a lokacin da ake fama da wasu matsalolin harkar tsaro ba. Gwamnati tana nan tsaye domin ta ga ta ci gaba da kawo wa al'ummar ta zaman lafiya. Saboda haka waɗanda suke amfani da wannan kafa ta tsaro suna wofantar da ita zuwa harkar siyasa, muna kira gare ku, in dai baku da kishi na jihar Kebbi da kuma kishi na al'ummar jihar Kebbi, to da Allah ku koma can inda kun ka saba tsayi, domin dama ku ba mazauna jihar Kebbi ba ne. Waɗanda suke asalin jihar Kebbi su bayar da goyon baya, su ci gaba da bayar da goyon baya ga wannan gwamnati da kuma ita karan kanta jihar Kebbi. Domin me? Domin a haɗu wuri guda a ciyar da jihar Kebbi gaba kuma a samar da ingantaccen tsaro ga al'ummar jihar Kebbi. Wannan shine kiran da zan yi a matsayina na ɗan jiha ko matsayina mai kishin jihar Kebbi. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu. Waɗannan shekaru nashi da ya fara na farko shekara 4, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya nuna mishi ya gama su lafiya ƙalau, kuma Allah ya ƙara ba nasara ya dawo karo na biyu ya gama shekara 8 lafiya lau tare da lafiya da kuma goyon baya al'ummar jihar Kebbi.